Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim. Masu sauraro, in ba ku mance ba, mun tsaya ne a inda Mirsad ya yi ƙwafa ya ce, wallahi ina baƙin cikin abin da baba yake, kwata-kwata baya kyautawa. Wallahi har na ji na tsane shi ma duka. A zabure Mamma ta waro masa ido tana kallon fuskarsa, haɗe ta ce, da hankalinka kuwa Mirsad? Ka dubi tsabar idona kana faɗa min ka tsani yayana? Kenan mu ma za ka iya tsanar mu. Ƙanin mahaifinka fa kake cewa ka tsana. Saboda ka fara hauka ko me yake faruwa da kai? Anya ma a hayyacinka kake kuwa? Ba na son jin irin wannan maganan kwata-kwata. Idan har za ka tsane shi, to ka fara tsanar ni da mahaifinka tukunna. Don duk ɗaya muke, abin da ya yi shi, shi ya yi mu. Ƙasa yayi da kai cikin sanyi ya ce, ki yi haƙuri Mamma, zan kiyaye. Ƙafar ta ɗaya ta ɗauka ta ɗora kan ɗaya kafin ta ce, Mirsad, kuskure ne hakan gare ka, kai ne babba. Don haka kar ka ba wa ƙannenka ƙofa da ko meye aka yi maka ka yi haƙuri. Kawai komai zai wuce. Amma ba na son ka dinga raya irin waɗannan abubuwan marasa ma'ana ko da iya zuci ne, ko ka ji ko? Gyaɗa kai yayi ya ce, insha Allahu. Nasiha ta yi masa sosai kafin ya ce zai je gida. Da daddare Mamma tana zaune wayarta ta yi ƙara. Jiki a sanyaye Minal ta miƙo mata wayar saboda ganin wanda yake kiran yasa ta ji zuciyarta ta buga. Kallon ta Mamma ta yi kafin ta karɓi wayar ta ce, wuce gurin su Nihal. Ta ɗaga wayar ta kwara a kunne tare da sallama. Ba amsa sallamar ba sai cewa da yayi, ke ce Halima ko? Ta ce, eh ni ce Yaya Kabir, an wuni lafiya? Ban wuni ba, in dai kina nan ta ya zan wuni lafiya? Ban kira ki ne don mu gaisa ba, na kira ki ne na ja miki kunne akan watsatsun 'ya'yan nan da kuka zube wa mahaifiyarmu. Na gaji da ganin su a gidan tunda ba na ubansu ba ne. Ba za su zo su ɗora mata ciwon zuciya ba. Sannan kuma ki iyakance 'yarki da ɗana tun kafin rai ya ɓaci, ba na son hauka da rashin tunani. Ita dai tunda ta sunkuyar da kai hawaye ne kawai suke tsere a fuskarta, ko uffam bata ce ba. Bare ya samu wata hanyar ci mata mutunci. Haka yayi ta zazzaga mata masifa da cin mutunci kusufa kusufa har sai da ya gaji ya kashe wayar da kansa. Yana kashewa ta tashi ta koma cikin ɗakinta. Ko zama bata yi ba ta kira mama, Maman Nazira. Tana ɗagawa Mamma ta ce, Mama wallahi tallahi na kusa daina ragawa kowa, kin ga Yaya Kabir wallahi wata rana idan yana sarar zagina wata rana zan zazzaga shi. Tunda haifarsa aka yi ni ma haifata aka yi. Ya ci mutunci na ya zazzage ni duk akan me? Ni me na tare masa? Ko a kansa nake zaune? Ya zazzaga min masifa akan Mirsad da Mary. Mama haka yake zagin su yana la'antar yaran nan duk saboda ya tsane su. Idan mun yi masa wani abun, su yara ina ruwansu da yake ce musu 'yan iska, yana ganin kamar shi nashi shiryayyu ne? To ai Allah ne mai shiryawa ba wani shegen ba. Kuma ya ce wai ba zai bari Allu ya auri Mary ba. Wai gani yake kamar ni ce nake son hakan ne? Ai ni ba dan shi na ce na amince ba. Ina tausayin Allu ne. Yaron da babu ruwansa da fitina, salihin bawa. Amma ba don haka ba, idan na tashi aurar da 'yata ma, zan iya aurar da ita a inda ba zai ƙara ganin ta ba bare ya ci mata mutunci. Kuma aure da Allu da Mary fes da aniya. Ban janye ba, kuma ban karaya ba. Tunda ya ce in dai yana raye ɗansa ba zai auri 'yata ba, ai ko idan rabon sa ce zai mutu, dole ya mutu kuma su yi auren su zauna cikin farin ciki. Ni kuma don kaina ba zan janye ba. Wallahi yanzu ma na fara. Ni fa kawai ina gaya miki ne don kar wata rana ki ji na ɗuɗɗura masa zagi kuma ki zo ki ce ban kyauta ba. Ai ba wani ya fi zuciya ba, ni ma ina da zuciya kuma kowa ma haka. Ni saboda darajar masu daraja kawai nake ragawa Yaya Kabir, ko don darajar tsohonmu. Amma shi yanzu ba shi da wata kima da ko daraja a idanuna. Ba zan ƙyale shi ba. Dama ya ce bani da kirki, bani da mutunci. To bani da shi, ni ma kaina na shaida hakan. Yanzu ne ma na yi sanyi. Ni ina yarda da komai amma ban yarda da tozarci da cin mutunci ba. Ko waye kai, tunda ba kai ne Allah ba, wallahi sai na yi maganinka. Idan ka nuna ni da yatsa sai na karya yatsan ko na lanƙwasa shi. In ya so ka yi abin da za ka yi. Kallon banza idan ka yi min na ji bai kwanta min ba, ba zan ji tsoron ka ba, sai na nuna maka kuskurenka. Ni ba na tsoron kowa kuma ba na kunyar wanda baya kunyar manyanmu. Bare kuma ni Duk wanda bai ga mutuncina ba, ni ma ba zan ga mutuncinsa ba. Shi yasa da yawan mutane suke ganina a bauɗe. To ni haka nake. Allah ne mai yi wa mutum kowace alfarma, shi ne yake wa mutum sutura. Da haka babu abin da kake amfana min. Ba zan zauna ka dinga cin zarafina ba, tunda ba a haka aka halicce ni ba. Wai Hajjo ce ma take cewa ba ni da mutunci, zan iya kulle ta akan Mary. Ki ji fa wani abun kaico don Allah. Wai ni ce zan kulle mahaifiyata akan 'ya. Sai ka ce a kaina aka fara haihuwa, eh? Ba ni da mutunci akan yara kuma ba 'ya'yana kaɗai ba. Ai ɗa na kowa ne, ko ɗan waye na faɗa kuma na ƙara. Ni a gurina yaro amana ce daga Allah. Don haka ba zan zauna a ci mutuncinsu a wulaƙanta su ina gani in ƙyale ba. Ni ba haka nake ba. Akan yaro ban ƙi ki tuɓe na tuɓe wallahi mu yi zigidir mu daki juna ba. Mu ne manyansu kuma mu ne ya kamata mu jajirce a kansu. Ni idan ɗa ya yi miki laifi, ki hukunta shi akan ba laifi ba ne. Amma haka siddan ki zalunce shi, wannan ne ba zan iya ɗauka ba. Shi ne ita kuma Hajjo take faɗa wa Yaya Kabir don ya ji daɗin zagina. Ni ba su san kawai ina kawaici ne ba da amma duk abin da suke ina sane da su. Kin ga Maman Nana? Duk wani tushen munafurci da makirci ta ƙarƙashinta yake tasowa tun hasali har da taimakonta wajen haɗa wannan rikicin. Ita ce kakakin sa dama, shi yasa ta so ta zo ɗaya. To ni zan yi maganin su. Su duka bana son iskanci. Idan ya tashi zagi tun daga kan yaya babu uban da yake ragawa. To ni kuma akan me zan raga masa? Aure kuma da Allu da Mary in dai Allah ya rabonsa ce sai ya aure ta. Ai ko ranar ɗaurin auren ne ya mutu ba za a kai gawarsa ba har sai an ɗaura auren nan ba fashi. Tunda ta fara magana mama take ƙoƙarin dakatar da ita amma ta ƙi ji ta ƙi gani har mama ta gaji ta yi shiru tana sauraron ta. Bayan ta kammala ta ce, idan kin gama sai ki saurare ni. Ina cewa ki yi shiru kina ci gaba. Rai ɓace ta ce, a kan me kuwa zan yi shiru? Ai na san idan na yi shiru haƙurin kawai za ki bani. Ni fa bani da haƙuri, idan aka kai ni ƙarshe wallahi zazzagawa mutum zan yi in ya so a busa ƙaho kowa ya mutu. Mama ta ce, ni kuwa ba zan fasa baki haƙuri ba Halima, haƙurin dai da muke yi tun baya shine za mu ci gaba da yi. Mamma ta ce, a'a Anty Aisha, ni fa haƙuri na ya ƙare na gaji, gara a fito na fito, a yi fito na fito shine za a gane waye sama da waye ƙasa. Kin ga irin abin da bana so ko? Ni idan tsiyar a kanmu za ta ƙare ma da sauƙi, amma mu wata rana dole za mu mutu kuma mu bar baya da hazo. Kin ga Mirsad ɗazun nan yake faɗa min ya tsani Yaya Kabir. Kin ga irin abin da nake gudu, daga haka me gari zai wa gari zai waya. Baƙar fitina ce za ta fara tashi. Ba ga mu ba, ba ga su masu tasowa ba. Yanzu ina amfani ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya a ce haka tana faruwa? Gaskiya ni kar ki taushe ni mama, na gaji. Mama ta ce, haba Halima, komai yayi zafi maganinsa Allah, kar ki bari zuciya ta yi nasara a kanki mana. Ranar dole fa sai dole, haƙuri da ba kya so shine duk da na ga an kai ki ƙarshe ne sosai. Gaskiya babu kyautawa a cikin wannan lamarin. To amma idan muka yi haƙuri muka miƙa lamuranmu ga Allah zai mana maganin komai. A arzuƙe Mamma ta ce, shekaru nawa kenan kullum zancen baya wuce haka. Ni fa baƙar ƙura nake hangowa a nan gaba wallahi. Kuma babu ranar da su Anty Salamatu za su canja, kawai gara ki bari na yi maganin su. Mama ganin Mamma ba a cikin hayyacinta take ba yasa ta kashe wayar ta kira Dadda. Tsaki Mamma ta yi ganin ta katse kiran ta bar ta da ɓaɓatu. Ta yi wurgi da wayar gefe tana cewa, haƙuri, haƙuri, haƙuri shine ya kashe jaki ma. Kuma duk da haƙurin ne aka cuce mu. Dadda ne ya shigo cikin sanyi ya ce, Ukti, wai faɗan me kike yi ta yi ne? Kau da kai ta yi kai tsaye ta ce, ba magana nake ba, shiru nake. Murmusawa ya ce, a shiru kike kuma? Na ji kina magana, me ke faruwa ne? Kallon sama da ƙasa ta yi masa kafin ta ce, to wai ina ruwanka ne? Sanyayyen murmushi ya yi, ya sunkuya ya ɗauki wayar ta ya miƙo mata tare da cewa, da ruwana mana, kin san dai yawancin wani abun tawa ce take shafar ki, kin ga kuwa ina da ruwa da tsaki a kai. Karɓa ta yi ta kau da kai tare da cewa, o'o, ka yi masa wani laifin ne ban sani ba. Rausayar da kai yayi ya ce, oh, ashe dai maganar kike, amma dai kin san tun farko dama bai so auren mu ba. A kufule Mamma ta ce, To ai yanzu ma baka makara ba, ai sai ka sake ni. Dariya yayi ya ce, ai gaskiya an makara, 'ya'yanmu kuma ina za mu kai su idan na sake ki? Da baki ta yi ta ce, sai ka siyar da su, wani abu ne? Zama ya yi a bakin gado yana dariya ya ce, tab, da na ga ɗan ƙaramin hauka kuwa. Murgwaɗa baki ta yi ta ce, ai babba ma za ka gani, akan wani dalili kuwa za ka siyar min da 'ya'ya? Ya ce, to dai gashi kin ba wa kanki amsa, kuma kin ƙara min da wata tambayar. Hakan ne ya sa gaskiya ba ni da amsar baki, shi yasa kin ga lokaci ya ƙure kenan. Hmm, kawai ta ce. Tana riƙe ƙugu da alamun har yanzu da sauka ba. Murmusawa ya yi kafin cikin sanyayyar murya ya ce, Ukti, dama dai za ki zauna. Bata so ta fiye yi masa gardama, hakan ya sa ta zauna tare da juya masa baya. Tagumi yayi yana ƙara dannar zuciyarsa don kuwa shi kansa abun yana yi masa ciwo, sai dai haƙurin kawai shine mafita. Ya lura yau ɗin kuwa an kai ta ƙarshe tunda har ta ƙi sauraron mama. Da ƙyar ya iya tattaro sauran jarumtarsa ya ce, Yau kam ranki ya ɓaci sosai, to amma gaskiya ba wani abu ne wanda ya kai haka girma ba da zai ɓata miki rai har ki kasa danne zuciyarki. A koda yaushe kina yi wa yaranmu wasiya da gaskiya. Gaskiyar kuwa ita ce haƙuri da juriya tare da yarda da kowace irin ƙaddara, da mai kyau ko mara kyau. Sannan ya kasance ko da yaushe kina nuna wa yaranmu cewa babu abin da ya fi ɗan uwa muhimmanci. Kikan ce ko da ɗan uwanka ya yi maka wani abu, to ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka manta da abun nan. Sannan kar ka gajiya kuma kar ka yi fushi, kar ka yi zuciya, ko da yaushe ka ci gaba da mutunta shi, kana ba shi girmansa, kana ƙara ƙoƙarin kyautata masa ko da kuwa baya so. Gara ka kyautata masa ko da kana yi kana kuka ne. Na tabbata sosai wannan nasihar taki ta yi tasiri a kansu, kuma suna amfani da ita. Rana ɗaya dai suka ga kin juye kin koma irin mutanen da kika cewa kar su kasance irin wannan mutanen. Suka ga kin yi fatali da mahimmancin 'yan uwanki, ƙarshe ma kika ce zumunci ɗin kin daina. A wane matsayi kike tunanin za su ajiye hakan? Yanzu kin ɓata wa mama rai, baiwar Allah. Ita babu ruwanta, ko da yaushe ita 'yar sanyi ce, ba ta da riƙon kowa, ba ta ganin kowa da muni. Ki yi haƙuri ki daina wannan fushin, ki gane wannan ba shi ne abin da zai gyara matsalar ba. Mu ci gaba da addu'a kuma mu ƙara da haƙuri. Insha Allah a ko da yaushe mai haƙuri shi ke da nasara kuma shi ne mai riba a kowane zubi. Ki ba wa mama haƙuri sannan ki ce mata ba za ki kuma ba. Jiki ta yayi sanyi sosai, ta shiga nazari a cikin maganganunsa kuma ta ga babu wani kuskure a zancensa. Ita ma kawai zuciya ce da raɗaɗi game da ɓacin rai idan suka haɗu sukan haifar da matsala. Hakan ya sa ma sanin sanda wannan hauragiyar. Sai yanzu da take tunanin ta ji abun bai hau kan hanya ba. Cikin sanyi ta ce, Akhi, don Allah ka ce wa Anty Aisha ta yi haƙuri, kuma insha Allahu komai zai ƙara cewa zan yi shiru. Ko me zai ƙara cewa zan yi shiru. Dadi ya ji daɗin hakan amma bai nuna ba, ya ce, Allah ya sa da gaske kike. Kafin ya rufe baki ta ce, ai na saba ƙarya dama. Dariya ya ce, a'a ni ban ce ba gaskiya. Taɓa baki ta yi ta ce, ka fiye buɗe haƙora da yawa. Kai wai baka gajiya ne da dariya? Ba dole ma a raina ka ba. Ina cikin takaici amma hakan kana dariya. Wai kai mai fara'a ko? Dariya yayi, bata kula shi ba ta fara ƙoƙarin gyara tarkacen kayan kwalliyar ta na kan madubi. Washe gari yaya kafin ya wuce inda zai je ya biya gidan Hajjo domin ya gaishe ta, saboda Ummi ta sanar masa ta tashi hankalinta akan bata gan shi ba jiya, don haka ya fara zuwa can. Suna gaisawa ta fara rattaba masa labarin abin da Mairi da Maisa suka yi. Ko ta kanta bai yi ba bare ya ce mata ƙala. Da ya fuskanci ta zo ƙarshen zancen inda ya san dole za ta buƙaci ya yi magana, sai ya tsiri cewa, Iya Huwani, don Allah kunun gyaɗa nake so. Idan na dawo da yamma zan samu kuwa? Ko dai na sa ɗiyata ta yi min? Dariya Iya Huwani ta ce, to ɗan alhazai, idan ma na ɗiyar taka kake so sai na taimaka mata ta yi maka. Irin na zamani kake so ko? Murmusawa yayi ya ce, eh kamar hakan ina so a saka dabino da kwakwan nan ne a ciki. Iya Uwani ta ce, to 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 ai ba matsala, insha Allahu zan taimaka mata kuwa sai mun yi maka. Hajjo ta ce, ina faɗa maka abin da yara suka yi kana ta zancen wani kunun gyaɗa. Cikin sanyi da kamala Haɗe da nutsuwar da Allah ya yi masa baiwarsa, ya murmusa ya ce, "Hajjo, ba ni da ta cewa akan yaran nan wanda ya wuce Allah ya shirya. Mu ci gaba da nema musu shiriya gurin mai shiryawa, insha Allahu za su daina. Ba na fidda ran ganin wannan rana." Hajjo ta rausayar da kai tare da cewa, "Haka ne wallahi, shine mafita kawai mu ce Allah ya shirya su. Kayi gaskiya. Daɗina da kai akwai nutsuwa." Murmushi kawai yayi kafin ya tashi ya ce, "Ni zan wuce, sai abin da Allah ya yi." Hajjo ta da iya uwani suka haɗa baki wajen cewa Allah ya tsare, tare da binsa da kyakkyawan addu'o'i. Faruk tunda Mamma ta ce ya fita shirgin Aliya, ya daina sauraron ta. Ko kiransa ta yi baya ɗauka. Ta damu sosai. Rashin jinsa da ta yi hakan ya sa ta yanke shawarar shiga makarantarsu don ta tambaye shi dalilin hakan. Yana zaune tare da abokanansa ta ƙaraso. Tashi yayi ya matsa kusa da ita don jin me ke tafe da ita. Sai washe haƙora take, ganin yayi kicif da fuska ya sa ta fara yin saranda. Ba tare da wata walwala ba ya ce, "Aliya, ya gida? Fatan dai lafiya na ganki a nan." Cike da rashin fahimta ta ce, "Wannan wace irin tambaya ce? Me ka taka ne yau wai? Me yasa na ga ka canja ne?" Murmusawa ya ce, "Ba ni ne na canja ba, alaƙa ce ta canja. Kina ɗaya daga cikin 'ya'yan yayyen mahaifiyata. Bayan haka baki da wani matsayin da ya wuce wannan." Jinjina kai ta yi tana bin sa da wani irin kallo mai cike da ma'anoni da yawa har wani lokacin kafin ta ce, "Eh, kyakkyawan yaro, kyawun fuska da kuma kyawun diri. Mai zubin Larabawa. Kyakkyawan idanu ga fitaccen salo. Ka haɗu ka haɗe Faruk. Dama na sani ai, kuma an faɗa min ban tabbatar ba kuma sai yanzu na yarda. Kana da kyau, shi yasa mahaifiyar taka ta yi zubin adashi da kai. Haka ake cewa kai ɗin hannun jarinta ne. Sai manyan mata, ashe da gaske ne. An ce dama idan ta gane muna da wata alaƙa za ta yanke alaƙar. Ba don komai ba kuma sai don ta san ba za ta samu wani abu daga gare ni ba. Mara daraja. Kawai wato 'yar ta zubar ɗin mahaifiyar taka ce ta hana ka saurara ta ko? To ai ta yi ta banza, don ni duk wannan kyawun naka ba ka gabana. Ina da dubunka, shi yasa kwata-kwata ban damu ba, kuma ba zan damu ba. Hali ne dama na riga na sani. Kawai dama don na tabbatar ne ya sa na ma saurare ka tun farko. Amma ban da haka ko kallon banza ba ka isa in yi maka bare na mutunci. Yanzu gashi kuma na gani ƙiri-ƙiri da gaske, ashe dai tana yin tanadin ka ne wa 'yan mata tana karɓar kuɗi. Kaico, wannan abun kunya da me yayi kama? Ko don ba abun kunya ba ne iskanci a wajen ɗan iska. Duk danginku ne, don haka ba sai na yi wani mamaki ba. Dama babanmu yana cewa duk 'yan iska ne, ashe dai da gaske abun a jini yake, ikon Allah. Kai ma ka ce ka sha a mama. Na tausaya maka gaskiya, ka gaya mata ta yi kaɗan ta haifi ɗan da zan so shi ƙaryarta, bare kuma wai wani kai ƙaramin alhaki, kai ba a bakin komai kake ba. Ka je ka gaya mata ba na so. Ka ki faɗe, ta san ni ba irin wannan ba ce, na bambanta da sauran." Tunda ta fara zayyano zancen Faruk ya zuba mata idanu har ta ƙare maganar, zuciyarsa tafasa kawai take, ji yake kamar ya shaƙo ta yi mata na jaka. Lokaci ɗaya jikinsa ya hau tsuma, idanunsa suka canja kamanni. Hannunsa yake ji yana wani irin bauɗewa kamar ya kai mata cafka, amma wata zuciya tana ƙoƙarin dafe shi. Harun abokinsa ne ya yi saurin riƙe hannun nasa yana jansa baya tare da cewa, "Ka zo nan abokina, kar ka saurare ta. Ita mace ce ba namiji ba." Aliya ta sha wani mugun tsaki tare da kallonsa ta watsar ta ce, "Da ka ƙyale shi mana, ya yi abin da yake ganin zai iya. Wallahi ka taɓa ni ka ga yadda ake yi wallahi, da ba ka ƙara ba." Harun bai kula ta ba, bai kuma bari Faruk ya kula ta ba, ya janye shi zuwa gefe, don ya san yana da zuciyar da idan ta sake ya cafko ta sai dai ta tsinci kanta a gadon asibiti. Babu abin da ya fi tunawa irin wata yarinyar da ta yi nasara ko kuma gigin watsa masa zafaffun tafi a fuska. Ya yunƙuro kamar namiji zaki zai cin mata, amma aka daddafe shi aka hana shi ya taɓa ta.
Baƙin cikin hakan ya sa ya koma yana kuka, ko da Mamma ta tambaye shi, da ta ga yatsu a fuskarsa ta daka masa tsawar da sai da ya faɗa mata. Ai kuwa ta yi dariya ta ce, idan ka je gobe ka samu bishiya ta darbejiya ko kuma wata bishiyar wadda za ta yi daɗin zabga. Ka same ta ka zane min ita tas, idan ka sake baka zane ta ba, tabbas idan ka dawo min gida da ƙunci sai na yi maka dukan ƙare kukanka. Haka da ya dawo kuwa ya samu yarinyar tana iya yi da feleƙe, wai ita budurwa ɗaya da ta taɓa marin Faruk ɗan zaki. Haka ya zurara mata darbejiyan ya yi mata shigaggun bulalai har ƙafa 15 a jere cikin zafin nama ba tare da ya ƙaƙƙauta ba. Haka ta ruɗe saboda azaba har shiɗewa ta yi, jikinta kuwa sai da ta yi jinya saboda wani gurin fatar ta ɗauke. Masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 11, sai ku jiraye mu a kashi na 12.